Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa ta tabbata doka za ta yi aiki a kan mawaƙin nan wato Aminu J Town Boy, wanda ya rera wata waƙar cin mutunci ga shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar wato Mohamed Bazoum. Tun dai bayan bayyanar wannan waƙa ta cin mutunci da Aminu J Town Boy ya yi wa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum, lamarin da ya fusata waɗansu daga cikin al'ummar jamhuriyar Nijar ɗin a karo na farko, inda suka fito suka yi ta kiraye-kiraye da a gaggauta ɗaukar mataki akan wannan mawaƙi da ya rera wannan waƙa ta cin mutunci ga shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum. Sai daga baya ake zargin cewar wannan mawaƙi ba zai wuce Aminu J Town Boy da rera wannan waƙar ba. Bayan da zarge-zarge suka yi yawa ne fitaccen mawaƙin ya fito ya amsa cewar shi ne ya yi wannan waƙar, tare da faɗar dalilan da suka sa shi rera wannan waƙar, inda ya bayyana cewa ya yi wannan waƙar ne shekaru da dama da suka gabata. A yanzu ne aka zaƙulo waƙar aka wallafa ta tare da yaɗa ta da nufin a ɓata mai suna da jawo mai masifa a kansa. Mawaƙin ya ci gaba da cewa yana roƙon al'ummar jamhuriyar Nijar da mai girma shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da muƙarrabansa da ma duk wanda ya ji wannan waƙar ta ɓata mai rai da su yi wa Allah da Annabi su yafe masa. Lamarin da ya sa da yawa daga cikin 'yan Nijar ɗin da suka ɗauki aniyar cewa a lallai sai an hukunta Aminu J Town Boy suka fito suka ce sun yafe masa, suka taya shi roƙon 'yan uwansu 'yan Nijar da mai girma shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da a dubi Allah, a dubi Annabi, a yafe wa Mohamed Bazoum. To sai dai a gefe guda kuma akwai waɗansu 'yan Nijar ɗin da suka hau teburin naƙi tare da shan alwashin cewa sai sun bi diddigi tare da ganin tabbas an hukunta Aminu J Town Boy, domin a cewar su ba wannan ne karo na farko da Hausawa 'yan arewacin Najeriya ke cin mutuncin al'ummar jamhuriyar Nijar ba, inda suka sha alwashin cewa za su bi diddigi da tsayawa cak don ganin an hukunta Aminu J Town Boy domin sauran al'ummar Najeriya su gani su kuma koya daga hukuncin da aka yi wa Aminu J Town Boy, wanda hakan zai sa ko da an tashi za a ƙara cin mutuncin jamhuriyar Nijar, hakan ya zama izina ga waɗanda suke shirin yin wannan cin mutunci. Batun da ake yi yanzu dai, Aminu J Town Boy an neme shi sama ko ƙasa an rasa. Ta bakin abokinsa wanda ya fito ya wallafa a shafin sada zumunta, inda ya ce an nemi Aminu J Town Boy sama ko ƙasa an rasa, wanda har yanzu da muke kawo muku wannan rahoto ba a san inda Aminu J Town Boy ya yi ba. A yayin da ake zargin cewa ko hukumomi ne suka kama shi da nufin su kai shi a hukunta shi. A yayin da ake ci gaba da addu'ar Ubangiji Allah ya bayyana shi, mu ma nan muna addu'ar Ubangiji Allah ya bayyana Aminu J Town Boy, Ubangiji Allah ya yayyafa wa wannan ƙura ruwan sanyi, ya haɗa kawunan mu Nijar da Najeriya, ya zaunar da mu lafiya, amin summa amin.